Assalamu alaikum. Hanyan jirgin da ƙasan Iran take ginawa daga Iran zuwa ƙasan China, alhamdulillah, ya kammala. Iran tana gina wani hanyan jirgi wanda zai zama mafi sauƙi da za su ringa kasuwanci da tsakanin China da Iran, ya kammala a yanzun. Saboda yanzu ƙasan Iran tana so duk wani cinikayya na kasuwanci da kuma technology, wato kimiyya da fasaha da take tsakaninta da Turai, tana so kwata-kwata ta daina yin shi tsakaninta da Turai, da ƙasan Turai. Bayan wannan faɗan da ya faru tsakanin ƙasan Iran da Israel, ya koya wa Iran hankali cewa waƴannan Turawan fa ba son su suke ba, saboda wannan Turawan suna so su ga cewa Iran ta lalace, ta rushe a doron ƙasa. Na farko, za ku iya tunawa cewa ƙasan America ta sa wa Iran takunkumi yau kusan shekara kusan 20 ko 15, 20 da ƙasan Iran aka sa mata takunkumi. Takunkumin shi ne, Iran kowa ya san cewa tana da mai a duniya, tana cikin layin ƙasashen da suke da mai mai ɗumbin yawa. In fact, ruwa ya fi tsada a ƙasan Iran fiye da mai. So Iran tana da mai, amma kuma America ta sa mata takunkumin cewa ba za ta saida mai ɗinta ba wa kasuwan duniya, a kasuwan duniya ba za su saida ita ba, na farko kenan. Na biyu kuma, Iran ba za ta saida kayayyakin da take ƙerawa ba, motoci ne, a'a, makamai masu linzami ne da sauran abubuwan da take ƙerawa, ba ta saida shi a kasuwan duniya ba, sai dai ta yi smuggle nashi ta bayan fage kamar yadda take a yanzun. Mai tana smuggling nashi ne ta bayan fage, ta je ta saida shi a ƙasan Pakistan da ƙasan China da sauran ƙasashen Asia da take saida musu mai. To alhamdulillahi, yanzu Iran ta samu ta kammala hanyan jirgi tsakaninta da China. Alaƙa mai ƙarfi ya shaƙu tsakanin ƙasan China da ƙasan Iran a yanzu. Ba ma makaman da ƙasan China suka saida musu ba, J-20, JQ-10 na jirgin yaƙi na wanda yake rusa ƙasa, wato J-10 wani jirgi ne mai masifan hatsari wanda duk lokacin da ya zo yana kai hari, wanda ƙasan Israel ta yi amfani da shi ta kai hari wa ƙasan Iran. To su ma Iran sun samu yanzu sun mallake shi, suna da wannan jirgin guda 44. Sannan kuma sun siya motocin yaƙi na kariya wanda yake harbe duk wani jirgin da ya shigo sararin samaniyansu. Sun saye shi da yawa a ƙasan China, China ta saida musu. Bayan sun je neman siyan wannan jiragen Su-40 da kuma Su-400, makami wannan jirgi da kuma motocin kariya da ƙasan China suka ƙi saida, ƙasar Rasha suka ƙi saida wa ƙasan Iran, sai Iran suka yi shifting daga ƙasar Rasha suka koma ƙasan China. China ta karɓe su hannu bibbiyu ta saida musu. Sannan kuma alaƙa mai ƙarfi, an saida musu ne bisa su za su ba wa China mai na wannan 400, na tsawon 400 billion, mai na kuɗi har 400 billion akan wannan makaman da suka saida musu da kuma motocin kariya wanda suka saida musu, ana kiran shi air defense system. To alhamdulillah, kamar yadda na gaya muku, wannan babban nasara ne wa ƙasan Iran, saboda yanzu wannan hanyan jirgin nan da ya kasance tsakanin ƙasan Iran da China, ba ma ƙasan Iran ba, na sauran ƙasashen Larabawa za su ci moriyan shi, because zai ringa shigowa, kasuwanci zai ringa shigowa daga ƙasan China zuwa Gabas ta Tsakiya, saboda Iran tana tsakiyan, tana yankin Middle Belt ne, that is Gabas ta Tsakiya. Irin ƙasashe kamar su Egypt, Jordan, Saudi Arabia, Beirut, Oman da sauran ƙasashen Larabawa, su ma za su ji daɗin wannan moriyan, because za a ringa shigo da kayayyaki kowane iri ne daga ƙasan China zuwa ƙasashen su. Na farko kenan. Na biyu kuma shine ƙasan Iran da Saudi Arabia sun yi yarjejeniya ƙarfafa alaƙansu mai ƙarfi, har ma America tana zargin cewa ƙasan Saudi Arabia ta munafurce ta, cewa har suna gargaɗi wa ƙasan Israel duk lokacin da suka zo faɗa kar su yarda su yi amfani da sararin samaniyan saman ƙasan Saudiyya, saboda yanzu Saudiyya sun ƙara alaƙarsu da ƙasar Iran ya ƙara yin ƙarfi. Saudi Arabia ta ce za ta ci gaba da goyon bayan ƙasan Iran.
Saboda alaƙansu yanzu ya yi ƙarfi, sannan kuma za su goyi bayansu a koma meye ne a yanzun. So yanzu da nake gaya muku cewa labari mai daɗin cewa ƙasan Saudi Arabia da ƙasan Iran alaƙansu yanzu ya yi ƙarfi sosai. Wanda yanzu har ƙasan America ta gaya wa Israel cewa kar ta yarda ta yi kusa ta yi amfani da sararin samaniyan ƙasan Saudi Arabia, don Saudi Arabia yanzu tana tare da Iran. Kamar yadda na gaya muku, jakadan ƙasan Iran da ke United Nations Organizations, wato Ayman Sa'id, ya bayyana a daren a jiya cewa fa su fa ba gudu ba ja da baya, ba za su daina inganta ko ƙera makamashin nukiliya kamar yadda suke ƙerawa a baya ba, kamar yadda suka yi yunƙurin ƙerawa suka ce ba za su daina ƙerawa ba. In ma akwai wani ƙasa a duniya da suke tunanin cewa za su yi barazana ko su ba da tsoro wa ƙasan Iran su daina ƙera makamin nukiliya, to fa ba a yi wannan ƙasan ba, kuma ba za su daina ba. So su suna nan sun canja wani cibiyan inganta makamashin nukiliyan su, sun canja wuri. Makamashin nukiliyan su na uranium da lutanium da plutonium yana nan daram dam, ba abun da ya taɓa shi, ba abun da ya tada mishi hankali, yana nan, sun canja mishi gun zama ne. So don haka su yanzu za su ci gaba da ƙera makamin nukiliyan su ba tare da shakka ko tsoro ba, kamar yadda suka sanar cewa majalisar dokokin ƙasan Iran, wato parliament nasu, sun sanar cewa sun fice daga wannan annobar ƙungiyar International Atomic Energy Agency, wannan ƙungiya da suke kallon duk wani ƙasan ko kuma suke ba da umarni duk wani ƙasan ya yi ko kar ya yi na ƙera makamin nukiliya. Sun ce sun fita daga wannan ƙungiyar, sun ma cire duk wani kyamara da ke cibiyan inganta makamashin nukiliya wanda yake kallon cewa suna ƙerawa ne ko ba sa ƙerawa. Sun cire kyamaran United Nation gaba ɗaya, sun ce sun fita daga wannan ƙungiyar, sun kuma cewa sun fita daga ƙungiyar NTP, sun fita daga wannan ƙungiyar. Su ba wani ƙungiya a yanzu da take suke musu biyayya. Sun gane cewa duk munafukai ne suke ɗauko sirrinsu suke sanar da America, America kuma suke gaya wa Israel, Israel kuma. To Israel ma sun sanar cewa in Allah ya yarda, sun sanar cewa za su tabbatar cewa sun koya wa ƙasan Iran hankali, wanda Iran ba za ta ƙara barazana wa wani ƙasa ba. Wannan ministan tsaro na ƙasan Israel ne ya bayyana a daren jiya cewa za su koya wa ƙasan Iran hankali, wanda ba za su ƙara barazana ba, za su zama threat wa wani ƙasa ba, kamar yadda suke musu barazanan cewa za su shafe ƙasan Israel a doron ƙasa. A bisani General soja, General Chief of Army Staff na ƙasan Iran, shi ma ya sanar cewa suna fa gargaɗi wa ƙasan Iran cewa duk wani yunƙurin da suke na ƙoƙarin su ce sun kai musu hari, sun shirya. Su kuma sun gano cewa za su kai musu wannan hari, kuma suna tunanin cewa wannan ceasefire da suka yi na tsagaita wuta da aka yi na yanzu, ba su yarda da ƙasan Israel ba, saboda suna tunanin ƙasan Israel maciya amana ne, mutane ne wanda ba sa riƙe alƙawari, in sun yi alƙawari ba sa riƙewa. To a bisani kuma an samu yarjejeniya kuma tsakanin Gaza da Israel. A daren jiya sun zauna an yi tsagaita wuta tsakanin Gaza da kuma Israel, wato Palestine. So a yanzu ƙasan Israel ba za su dinga kai musu hari ba, su ma ba za su kai hari ba. A yanzu an ɗan dakata da faɗa tukunna. To ina ga idan kun lura, wannan tsagaita wutan da aka yi tsakanin Gaza da Israel, idan kuna da basira, to akwai wani abun da zai faru. Tunda shekaran jiya kwamandan yaƙi na ƙasan America ya gana da kwamandan yaƙi na ƙasan Israel a birnin Tel Aviv, sun zauna sun yi meeting. Har yanzu ba su bayyana tattaunawa da suka yi ba. Kar ka manta ba ka yi subscribing na YouTube channel ɗina ba, ka danna subscribing, yana saman nan kana so ka kalli videos na. Har yanzu ba su bayyana mene suka tattauna ba, amma Iran sun gano cewa anytime soon, kowane lokaci a yanzu, daga nan zuwa wani sati, za su iya kai musu hari. So yanzu ƙasan Iran dai duk wani makamin da suke buƙata yanzu sun siye shi, Daga ƙasan China sun siye shi, suna jiran ko ta kwana idan ƙasan Israel ta kai musu hari, to sun shirya. Suna jirage yanzu. A da, a farkon faɗan da suka yi dai, jiragen su ya samu matsala, amma yanzu suna da jirage. Kar ku manta ku yi.